Wannan na nuna kenan iqamar sallah ba ita a tada sallah. Ashe duk girman ga da aga sallah, akwai abin da in uzuri ya gita an ka iqama, ana ɗan tsayawa ai wannan uzurin a dawo. Saboda haka kamar ana sallah liman ya tuna bai da arwalla, an yi iqama, ba dole a tsaya ba. To ko liman ana tadda sallah ko duniyance ana iqama, liman ya tuna ya bar jikka kuɗi ne bayan mota, ana gama sallar na lahiya da kwanciyar hankali, ganin ɗaya za su yabi ƙofar nan ta gehe ya hita, ya buɗe mota ya tallabi jikka ta ya dawo da ita. Ko ya tuna lalle inda ya arwalla bakin ƙofar nan ya ba hansa ɗi. Shin liman an gama iqama yana jira a gama sallah? To zuwa ya ɗauko ta dawo bai zama illa ba. An yi iqama an ka ce ga wani mutum na son musulunta, ko huɗu ba sallar juma'a tsakiyar huɗu ba ana tsaya a musuluntar da. To irin wannan sai liman ya tsaya musuluntar sai a ci gaba da sallah. Eh, ba a bari a gama sallar nan na kashe mutu ba a gama sallah. To nan sallar isha annabi sama ta gana da su don ana ganin son akai waɗannan mutane kamar yadda za mu zo yana yiwuwa su samu musulunta. Sahabbai ne ya jera sun ka kwanta, sun ka falka, sun ka kwanta, sun ka tashi. Su suka ce a'a, matsalolin daban-daban suke. Nan dai suna nan suna jiran a hito a yi isha'i, bai hito ba. Kwana ɗauke su sun kawar ko bai hito ba. Can ya ɗauke su sun kawar ko bai hito ba. Ya ɗauke su can sai ya hito. Ya ce suka kowa ya sallah in ba ku ba. Ashe su sun san kakau sai wa an hito. Sai radda kito ya sallah kuma ya kito. Ya ce suka kowa ya sallah in ba ku ba. Sai ba su sallah ba su canza arwalla ba. To nan na takaddamar tattasu fahimta hadisi. Shin zazzaune na suke suna ta angaje, can bai hito ba angaje ya ta yi, can bai hito ba angaje ya ta yi, bi ma'ana annawmu annu'as, kamar da su malaman luka suka fassara. Ko kuwa lalle dai kwanan na sun kai. To kuma in kwanan na sun kai, shin wanga wai farkon al'amari na na addini da baya an ka bayyana cewa kwana kwana na kar arwalla can warko kwana mai kar arwalla, da baya an ka ce yana kar arwalla, ko a'a rangwame na dai an kawa waɗannan mutane don sun tsaya jiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ga magana nan ta yi. Abdullahi dan Umar ya ce shugila an halailatan, an shagaltar da Annabi gare ta wani dare, fa akharaha, sai ya jirkinta ta, hatta raqanna fil masjid, sai da mun kai kwana cikin masallaci, sun matsai ƙazna mun ka falka, sun maraƙanna ma kuma kwantawa, sun matsai ƙazna mun ka falka, sun maraƙanna ma kuma kwantawa, sun mahar da alaina, sannan ya kito gare mu. Faƙala ya ce laisa ahadun yantadiru salata ga irukum, ba wani mutum da ka jiran sallah bayan ku. Sun ce nan da cikin gida ne yake, sai an haɗu ya bullo cikin ɗakin nashi mai girma. Na'am. A wata riwaya wadda ba wagga ba, riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri, nan wagga ta Abdullahi dan Umar ce. Abinda ya ce mutane sun yi sallah kowa ya tayi, amma wa innakum lan tazalu fi salatin man tazartumus salata, ba ku gushe ba kuna cikin matsayin sallah ana rubuta muku lada matsayin zan wata sallah kun ka tsaya jira. Tunda sallah sun ka tsaya jira, to ma'ana dai sun samu ladar sallar ga wadda sun ka tsaya jira. Haddasana Shazun Fayyalin Haddasana Hisham ad-Dastuwa'i an Qatada. Shi Hisham ad-Dastuwa'i sika ne. Wato ainihin ina muke, ana jingina shiga Distuwa, kura ce daga abin wata alƙarya ce wadda aka sayar da tuwahi Distuwa'iya. Ina muke? An Qatadata an Anasin qala kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama yantaziruna al-isha'a. Sabba Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna jiran sallar isha'i al-akhira, ta ƙarshe ma, don ana kiran magariba al-isha'ul ula, sallar farko ta kalaci. Saboda akwai waɗanda bayan magariba suka cin abinci, ba bayan isha'i ba. Har yanzu akwai su, bayan magariba suka cin abinci zuwa isha'i. Akwai waɗanda bayan isha'i. To ana kiran magariba ita ma da sunan isha. Sannan wannan sai sa Larabawa in sun taho sai ce isha'i amma ta ƙarshe, ma'ana suna nufin wadda mu muke al-isha'ul akhira. Na'am. Sai ya ce hatta ta kafi ru'usuhum, suna jiran Annabi hito a yi sallar isha'i, hatta ta kafi ru'usuhum, hakkan su ya kama gyangyaɗawa gyangyaɗawa. A wata riwaya haɓasu na bugun ƙirjin suna angaje. Sun kasance sahaba sama suna jiran a yi sallar isha'i har su kama angaje, sun mai sallu da su yi sallah, wala ya tawadda una, ba su canza arwalla. Wannan yana nuna angaje bai lalata arwalla. Shin wanga hadisi gyara mana wannan can na zai kenan? Lalle sun yi jiran a hito har sun kai kwana, sun kai kwana, ma'ana an gaje ba tsintsan kwana ba mai ɗaukar su. An gaje ko kana gyangyaɗi an gaje na suka ce abin da zai yi sai daga an gaje a kama ba da labari ba ko san abin da aka yi ba. Ka ce wai mina na aka yi, ko mutum uku na kana an gaje ka tashi ka ga masallaci ya cika. To yadda baka san yadda an kai ba har ya cika, to rihi na hito ma baka sani ba. Abinda malamai suka ce ya kamata a sani cikin matsalanka, kwana bai kare arwalla, kwana bai kare arwalla, amma sababin karewa arwalla na don ka ba da wanda a almajiri, kwana bai kare arwalla, sababin karewa arwalla na. Bi a sababi ba kwanan ka kare arwalla ba, rihin da abin da ka iya hitowa kana kwanan nan ka kare arwalla shi an rihi. Za mu ci ba dalilai tun da dai in ka yi rihi arwalla na karewa, ko ka taɓi gabanka, ko wani na faruwa cikin kwana mutum bai sani ba. Mutum na jin ƙaiƙai ga jiki ne ya sa hannu ne taɓa yana kwana bai sani ba. To duk abin da ka iya faruwa shi ko ka yi kokontun kaza ya wakana ko kaza, to an ce kawai shi. To shi na ya ce ƙala Abu Dawud wa zada bihi Shu'batu an Qatada. Amma Shu'ba a tashi riwaya wanda ba nan ba sai ya kawo wato an Qatada wa qala ya ce kunna na khafiqu ala ahdi Rasulillah sama, mun zamo muna wato tangadi a zamanin Annabi sallallahu alaihi. Qala Abu Dawud wa zada Ibn Abi Aruba a wata riwaya ya ce an Qatada amma bi lafzin akhar, da wani lafazi na daban. Na'am. Wannan yana bayyana muna wato dalili ne akan cewa sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama suna kwana na angaje, amma kuma su yi sallah ba tare da sun canza.